Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu mai suna Taskar Arziki. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma ne zan sake kasancewa da ku a cikin shirin. A yi saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Fitowar Salim ke da wuya ya zarce ɗakin abbansu inda ya je durƙusa ya gaishe da shi. Bayan sun gama gaisa, abbansu ya kalle shi ya ce masa, to dama abin da ya sa nake kiranka shine ina son yi maka wani albishir ne. Mahaifinsu Salim ya ci gaba da gaya masa cewa albishir ɗin da zan maka guda uku ne. A yanzu haka abin da yake faruwa shine tunda Allah ya sa ka kammala karatunka cikin nasara kuma ka dawo, to ina so in sanar maka da cewa na kammala maka asibitinka da za ka yi aiki a cikinsa. Sannan magana ta biyu shine akwai mota da na sa aka kawo maka daga Germany, sabuwa. Bayan mun gama maganan nan, ka duba cikin lokata da take kusa da gado, ka ɗauki makullinka. Salim jijjiga kai kawai yake yi, daɗi ya rufe shi, yana ta godiya wa mahaifinsa. Daga nan ne sai mahaifin nasa ya ƙara ce masa, alƙawari na uku kuma, ko in ce maka albishir na uku, ba zan iya gaya maka shi ba har sai ka fara aiki a asibitin da na tanadar maka domin yin aikinka. Salim ya ce, to baba, na gode. Gama maganar suke da wahala mahaifin nasa ya tashi ya bar Salim a nan ya nufi ɗaki. A inda Salim ya tsaya yana ta tunani a cikin zuciyarsa. Shin wannan wani albishir ne mahaifinsa ya ce zai masa amma ba zai masa ba yanzu sai ya fara aiki? Abin ya ɗan ɗaure masa kai. Nan dai Salim ya tashi ya nufo hanyar da za ta sada shi da falo. A inda ya zo falo ya tarar da duk waɗanda suke cikin falon ƙannansa ne. Hatta mamansu tana cikin ɗaki, su kaɗai ne a zaune a falon. Daga kai kawai ya yi kalle su zai wuce. Najuwa ce kawai ta tare numfashinsa. Zuwa ta yi tana faɗin, yaya ko aka maka kofi ne? Girgida kai ya yi alamun baya buƙata, kansa tsaye ya wuce ya nufi sashinsa inda ya je faɗa kan wata kujera ya kishingiɗa. Yana ta tunanin maganar da suka yi da abbansa. Shin wannan wani albishir ne abbansa ya ce masa sai ya fara aiki? Yana cikin wannan tunanin sai wayarsa ta yi ƙara. A inda ya ɗauko wayar yana zaton kamfani ne. Duba saƙon ke da wuya sai ya ga sabuwar namba ce aka turo masa saƙon da ita. Ga abin da saƙon yake faɗi. Hakika so tamkar fure yake wajen ado da ƙawa a zuciya. Haka kuma tamkar kainuwa yake wajen dashe a zuciya. Haka kuma tamkar bishiyar duma yake wajen yaɗuwa a kowane ƙofofin jini. Iyakacin abin da saƙon ya ƙunsa kenan. Salim ya karanta wannan saƙo ya kai sau 5, da mamakin cewa shin wace ce wannan ta turo masa wannan saƙon? Abin ya ɗaure masa kai sosai, sai ya hanzarin kiran lambar domin ya tabbatar da wadda ta turo da saƙon. Abin mamaki, kiran wayar ke da wahala sai ya ji wayar a kashe. Haka ya ta nacin kiran lambar amma a kashe. Haka Salim ya haƙura. Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da shi. A can kuwa ɓangaren su Ashford, Yau jikin malam ya yi tsanani, dukansu suna cikin ɗakin. Ma'ashfat ce take tallafa da shi tana ba shi magani, yayin da idan ta ba shi maganin yake dawo da shi. A inda Shitu yake zaune a gefenta. Shitu da Ma'ashfat kaɗai su suka nuna damuwarsu akan rashin lafiyar mahaifin nasu. Malam ya dubi Ma'ashfat ya ce mata, ‘'Yar baba, da kin daina wahalar da kanki, ki daina bani maganin nan. Ba wai don bana so ba, a'a, sai don kawai ina kyautata zaton cewa wannan ciwon nawa ba na tashi ba ne. Abin da kawai nake buƙata da ke shine, ko bayan ba raina, kar da ki kuskura ki ƙiwa yayanki Shitu biyayya, ba don komai ba don shi kaɗai kawai ya rage miki gatanki yanzu a duniya. Sannan kuma ina gargaɗinki da cewa, duk rintsi duk wuya, kada ki kuskura ki faɗa wata tarbiyya daban ki canja daga ɗabi'ar da kike da ita, kada ki kuskura ki faɗa wata mummunar hanya. Bayan haka kuma ki duba cikin akwatina, akwai wani murzani na mahaifiyarki ne, ki ɗauka zai matuƙar yi miki amfani. Kai kuma Shitu, kai ma zan gargaɗe ka, kada ka kuskura ka cutar da ita. Ka riƙe ‘'yar uwarka da amana. Kada ka kuskura ka bi ɗabi'a ko hanyar ‘yan uwanka. Ka riƙe ta tsakaninka da Allah. Yana gama faɗin haka sai tari ya sarƙaƙe shi, kafin wani lokaci rai ya yi halinsa. Cikin ɗimauta da gigicewa, Shitu ya dafa baban nasu yana girgiza shi, yana faɗin, "Baba, baba, ka daina faɗin haka, ba za ka mutu ba, insha Allahu za ka samu sauƙi." Ina. Taɓa idanunsa ya ga alamun idanunsa ba sa motsawa, ya sake jijjiga shi ya ga alamun babu rai a tare da shi. Daga nan ne Shitu ya tabbatar da kansa cewa mahaifin nasu ya mutu. Nan take ya fashe da wani matsanancin kuka. Ma'ashfat kuwa da bata fahimta ba sai da ta ga Shitu yana ta kuka, nan take sai ta runguma gawar tana faɗin, "Baba ka tashi don Allah, kar ka mutu, kar ka tafi ka bar ni baba. Kai kaɗai ne gata na baba." Koke-koken su ya sa su Marka suka rugo da gudu zuwa ɗakin don su ga me yake faruwa. Nan dai su ma suka hau rusa ihu. Cikin wani ɗan lokaci maƙwabta suka cika gidan suna ta alhinin rasuwar Malam Musbahu. Aka yi masa sutura sannan aka sallace shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Idan kuwa ka gama Ashfat, duk rashin tausayinka dole ka tausaya mata. Yanda ta fita daga hayyacinta a cikin wuni guda. Idan aka yi mata gaisuwa sai dai ta gyaɗa kai, tamkar ba ta gane mutane. Haka ma dai Baba Indo duk ta bi ta yi la'asar. Domin kuwa mutuwar malam ba ƙaramin firgita ta ta yi ba, duk da yadda take ta bi ta yi sanyi, jikinta ya yi la'asar. Tamkar ba ita ba. Kwanaki ga mai tsawon rai ba wahala, yau dai Malam Musbahu ya kai kwana 7 da rasuwa, wato satinsa ɗaya da mutuwa. An yi sadakar bakwai, mutane sun fara tsagaitawa. Ifra ce take cewa, "Ni kuwa Indo ina son yin magana da ke idan ba za ki damu ba." Baba Indo ta ce, "To ina jin ki iya furera." Baba Indo ta ɗan nisa tana cewa, "Me zai hana in rage miki nauyi ki bani ta sallar in riƙe miki ita, kin ga ke ma sai ki samu sauƙi ta wani ɓangaren." Baba Indo ta ce, "Ni ce miki akai ba zan iya riƙe ta ba? Ni fa iya fure na gaji da wannan shishigin da kike min, na rasa gane miki.
Na ga babu wata alaƙa tsakaninmu da ke in ba ta maƙwabtaka ba. Iya Fure ta ce, ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, ni wallahi ban faɗi haka da wata manufa ba. Taimako ne kawai tunda na ga ana tare. Gwaggo Indo ce ƙawar Baba Indo ta ce, shi kenan Iya Furera, za mu yi shawara, kar ki damu. Za mu ga abin da ya dace sannan sai mu yi miki magana. Iya Furera godiya ta yi sannan ta miƙe ta fita ta yi tafiyarta. Fitar take da wuya, Gwaggo Mai Tubani ta kalli Baba Indo. Ta ce, ke wallahi ina miki kallon mai wayo, ashe baki da wayo? Menene amfanin ta sallah a gurinki idan har ta zauna a gurinki? Baba Indo ta ce, ai yanzu ita take fitar min da talla. Gwaggo Mai Tubani ta ce, menene amfanin su Marka? Ai kawai ina ga su riƙa fitar miki da tallarki. Ita kuma ki tura ta gurin Iya Fure, kin ga ba sai an yi rabon gado ba, shikenan kin cinye komai. Kin ga kuma idan aurenta ya tashi, kin ga ba ruwanki da yi mata shidima, kin tura wa Iya Fure ita, ko ya kika gani? Baba Indo ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce wallahi kuwa, kin ga fa haka za a yi, don dama wallahi na daɗe ina ta tunanin rabon gadon nan. Kin ga idan aka tambaye ni sai in ce musu ba yanzu ba, sai ta gama mallakar hankalinta tukunna. To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media. Muna ci gaba da sanar muku cewa shirin Jinin Maciji zai riƙa zo muku ranar Juma'a, shirin Taskar Arziki kuma zai riƙa zo muku ranar Laraba. Sannan shirin mu koyi sarrafa hotuna shi kuma zai zo muku ranar Lahadi, zai zo ne da ƙarfe 10.